من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وإن خير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, wadda cikin amincewansa ya ƙara tara mu a wannan masallaci namu mai albarka, Masjidu Bilal, wadda ke cikin Motor Park Jalingo. A yau 23, maraicen 24 ko daren 24 ga watan 4, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1439, wadda ya zo daidai da 11 ga watan 1, miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam idan ya inganta shekara 2018, wadda wannan zama shine zama na 169. A kowane maraicen Laraba da Alhamis mukan yi karatu cikin wannan littafi na Alwajiz fi Fiqhi Sunnati wal Kitab Aziz na Dr. Abdulazim bin Badawi hafizahullahu ta'ala. A yau insha Allahu ta'ala za mu ɗora karatu akan kitabu zaka a inda muka dakata. Jiya mun yi karatu har muka kai zuwa ga zakka da kuma gwargwadon abin da ya kamata a fitar na wajibi akan zakka, zakkan da ya shafi dabbobi, dabbobin da ake kiwatawa su ne as-sa'ima. Waɗannan dabbobi da ake kiwatawa a cikinsu kenan ya cire, ya kere dabbobi waɗanda suke kiwo da kawukansu, irin su gada, irin su karkanda, irin su abin nan, irin su kura da ma makamantansu ne, su zaki da sauransu. Da a ce mutum zai tara garke na me jam'in zaki ne? Zakuna. Kaddara mutum zai tara garken zakuna, sai a ce to sun shekara a zaune, da nan za a fidda zakkansu, watakila a ba wa Alhaji Buhari guda, a ba shi guda ɗaya, kaga ba wanda zai karɓa. To don haka in aka ce as-sa'ima, ghairu sa'ima sun fita a ciki, su ba sa ciki. Kura, su damisa, su gada, karkanda, ɓauna da sauransu, wannan duka ba sa ciki. Ina fata na fahimta. Allahumma sai dai za su iya shiga ciki kamar irin ɓauna haka misali, zai iya ɗaukan hukunci na shanu kamar a ƙasar Indiya. Domin a ƙasar Indiya asali gwamnati ta hana a yanka saniya a ci, sai dai a yanka ɓauna, saboda akwai mutane da yawa masu bautata wa shanu. Da haka dukkan wadda ya yanka saniya ga hukuncin da ake masa. Za a samu kashin shanun a kwaɓa a ruwa a bashi ya sha, kuma a lakaɗa masa duka, sa'annan a ɗaure shi a gidan fursu na shekara 5.
Da aka ɗora dukkan wadda ya yanka saniya, aka fahimci ya yanka saniya. Kai wasu ma idan wato ya yanka shanu sama da guda ɗaya ko biyu haka, kamar yadda wani ɗan uwa ke mana bayani, wasu kashe su ma ake yi domin sun taɓa Allahn wasu. To, ana yanka ɓauna, da haka ana kiwata ɓawana, ɓawana ake faɗa jam'insu. To, ala ayyin koma ya dai. Mu je dai jam'in ɓauna kawai, mu je haka. To, mu je dai a haka. To, idan da a ce mutum yana da garken ɓauna, in yana da garken ɓauna ya kai a fitar masa kamar yadda na asalin abin nan shanu yake, domin duk halittansu ne iri ɗaya, halittansu iri ɗaya ne. To in kiwatawa yake, zai fitar mu, zai fidda su, zai fidda me? Zakkansu. Ina fata ana fahimta, saboda kamanceceniya da ya da me? Da shanu. Shurutu wujubi zakka fil mawashi, sharruɗan wajibcin zakka akan dabbobi. Abu na farko, an-nisab, dabbobin su kai nisabi. Wa huwa wadihun fil ahadith sabiqa, wannan bayyane yake, abu ne wanda yake bayyane a hadisan da suka gabata. Mun yi bayani cewa zakka na dabbobi irin raƙuma za su fara ne daga 5 zuwa 9 har abin da ya kai sama. Sa'annan na shanu zai fara ne daga 30 zuwa 39 har abin da ya kai sama. Sa'annan na ƙananan dabbobi zai fara ne daga 40 zuwa nawa? Daga 40 zuwa 120. Daga 40 zuwa 120 zuwa abin da ya sama, kamar da yadda bayani ya gabata. Ba sai mun maimaita ba, ko dai a maimaita ne? Na'am. To, abin da ya shafi, kamar yadda ya ce annisab, idan sun kai nisabi, abin da ya shafi raƙuma daga 1 zuwa 4, in ma ya shekara babu zakka a ciki. Da ya haura 5, 6 har zuwa 9, to mutum zai fidda akuya guda ya bayar. Daga 9 ɗin nan in ya ƙaru da ɗaya ya shekara, in ɗaya ne ya ƙaru a kan ɗaya ɗin nan kuma zai ƙara, zai ba da abin da wato ya fi abin da ya bayar a can. An fahimci bayanin ko? Daga 10, 11 har zuwa 14 zai ba da awaki biyu. Daga 15 zuwa 19 zai ba da awaki uku. Daga 20 zuwa 24 zai ba da awaki huɗu. Sa'an nan daga 25 zuwa 35 zai ba da bintu makhab. Bintu makhab ita ce wacce wato raƙuma wacce ta yi me? Ta yi shekara guda. Daga 36 zuwa 45 zai ba da bintu labun. Bintu labun ita ce wacce ta shekara 2. Daga 36 zuwa 45, daga 46 zuwa 60 daidai zai ba da hiƙƙa. Hiƙƙa ita ce wacce ta shekara 3. Sa'annan daga 61 zuwa 75 zai ba da jaza'a. Jaza'a ita ce wacce ta shekara 4. Sa'annan kuma daga 76 zuwa 90 daidai zai ba da bintu labun guda biyu, waɗanda suka shekara biyu biyu guda biyu. Hakanan kuma daga 91 zuwa 130 zai ba da hiƙƙa guda biyu. Hiƙƙa guda biyu su ne waɗanda suka shekara uku uku daidai. Ina fata ana fahimta. Wannan shine abin da ya shafi zakka na raƙuma. Idan muka koma zakka na shanu, idan mutum yana da saniya 1 zuwa 29 suka shekara, ba da zakka, ba zakka a kansa, sai dai ya ba da sadaka kamar yadda aka yi bayani. Sa'annan daga 30 zuwa 39 Zai ba da tabi'u ko tabi'a. Tabi'u ko tabi'a ita ce wacce ta shekara guda, saniyar da ta shekara guda. Ina fata ana fahimta. Sa'an nan daga 40 zuwa 59 zai ba da musinnu ko musinna, ita ce wacce ta shekara 2. An fahimci bayanin yan uwa? Taib, idan muka koma ƙananan dabbobi, daga 1 zuwa 39, dabbobinsa suka kai, ƙananan dabbobi suka kai daga 1 zuwa 39, an koro garken tumaki suna tafiya, wannan nawa ne ne anguwan na Aisha, aka ce wannan na Malam Bashar ne. Sai muka ƙirga, sai muka tarar cewa guda 39 ne, sai mu ce to sun shekara ai ba zakka. Amma suna cika 40 sai mu ce masa to shekara ya yi, fitar mana da zakka. Ina fata ana fahimtar bayanin. Wannan kenan. Sa'annan daga 40 zuwa 120, zuwa 120 za mu ba da guda ɗaya, rago ɗaya ko tunkiya ɗaya ko akuya guda ɗaya. Ina fata na fahimtar bayanin. Sa'an nan daga 121 zuwa 200 za mu ba da guda biyu, za mu fidda guda biyu. Sa'an nan daga 101, 201 zuwa 399 za mu fidda wato tumaki guda uku ko raguna guda uku. Idan sun kai guda 400 zuwa sama da haka, to dukkan wani 100 sai mu ware 100, sai mu fitar musu zakkansu daban. An fahimci bayani? Sai mu fidda akuya ɗaya ko tunkiya ɗaya. Hakanan idan za a ba da zakkan, ba za mu ɗauki wacce ta zama gambaye ba, ke ƙasa ƙuru, ba za mu ɗauke ta ba. Hakanan kuma mai ido ɗaya ba a ba da ita. Hakanan mai shayarwa ba za mu ba da ita ba. Hakanan wacce take da ciki ba za mu ba da ita ba. Hakanan matashiya mai tasowa ba za a ba da ita ba. Karama ce ta soma irin taso ta san matashi haka, bata cika waɗannan shekaru da ake buƙata ɗin ba, ba za a ba da ita ba. A cikin ƙananan dabbobi, tumaki, dangin tumaki, ba za a fidda zakka ko ba za a ɗauki ɗaya a fidda ita a maimakon zakka ba sai idan ta yi wata 6 daidai. A cikin dangin awaki ba za a fidda ba sai wacce ta shekara daidai. Ina fata ana fahimtar bayanin. Wannan abin da ya shafi zakka kenan, nisabi, in ya kai nisabi, in ya shekara. An fahimci bayanin yan uwa? Mu ci gaba. Saniyan, na biyu, an yahula alaiha alhaul, shekara ya gewa suna nan a haka. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, hujja akan haka faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam: la zakata fi malin hatta yahula alaihi alhaul. Babu zakka akan dukiya face sai in dukiyan ya shekara. Lokacin da dukiyan ya shekara, to zakka ya hau kan dukiyar. Amma idan bai yi shekara ba, zakka bai hau kansa ba. Shi yasa Urwatu dan Zubair radiyallahu anhu mutum ne mai dukiya, amma a tarihinsa tun da yake bai taba fidda zakka ba. Dukiya yake da shi na fitan hankali, amma bai taba fidda zakka ba. Menene dalili da yasa bai taba fidda zakka ba? Da gidansa da gonarsa wuri guda ne. Idan gonarsa ya yi yabanya, ya yi ‘ya'ya da sauransu, in shuka ya ya girbe na girbewa, abin da zai ci zai ɗebi abin da zai ci kawai ya ajiye a gidansa. Sauran sai a yi shela, ‘ya'yan itatuwa za a cire daidai abin da zai amfani da shi, sauran sai a yi shela a gaya mutanen gari, gobe Urwatu ɗan Zubair zai buɗe gate ɗin gidansa, kowa ya zo, mai buƙata ya zo ya ɗibi abin da ya ga dama. To haka mutane gaba ɗaya sai su shiga, kowa ya yi ta ɗiba, wani ma mai kale sai ya fi asalin mai gonan samu. Dalilin wannan Allah maɗaukakin sarki ya albarkaci gonansa. Duk cikin garin Madina gonan kowa wato ana girbe shi ne sau ɗaya, amma shi gonarsa ana girbe gonar ne sau biyu, ana girbe gonar ne sau biyu. Dalilin wannan. Salisan, na uku, an takuna sa'ima ay ra'iya fil kala'il mubah akthar al'am.
Wato dabbobin su kasance suna kiwo, kiwo kuma da suke yi suna kiwo ne wato akan ciyayi, alkala. In aka ce alkalau, ciyayi kenan, ko abinda ya kamaci dabbobi su yi kiwo da shi na halal. Amince ba ne yan uwa, na halal. To yaya kuma waɗanda suke kiwo suna ɗaukan dusan giya suna ba dabbobinsu? Kun sa akwai wannan ai, da je a sayo dusan giya sai a zo ana ba wa dabbobi. Yaya wannan kuma? Shi kuma me za a faɗa? Malam, me za a ce a kai? To, ra'iya liqaulihi sallallahu alaihi wasallam fi sadaqati al-ghanam fi sa'imatiha idha kanat 40 ila 20 wa 100 shat. Yace fi sadaqati al-ghanam, a cikin zakkan ƙananan dabbobi, fi sa'imatiha, cikin wato waɗanda ke kiwo, idan kanat 40, daga 40, in ta kasance 40, ila 20 wa 100, zuwa 120, shatun, sai a fidda akuya guda ɗaya ko tunkiya guda ɗaya. An fahimci bayanin? To wannan ke nuna maka sai idan tana kiwo akan abin da yake na halal. In tana kiwo akan abin da ba halal ba fa, menene hukuncin anan? Fihi nazar, ku bi ni bashin wannan zance insha Allah ta'ala. Wa qawlihi, da faɗinsa, wa fi kulli iblin sa'ima fi kulli 40 ibnatu labun. Yake cewa fi kulli iblin sa'ima, akan dukkan raƙumi mai kiwo, yanayin zakkansu za a cira a cikin dukkan guda 40 za a cire bintu labun. Bintu labun shine wanne? Wanda ya shekara 2, wanda ya shekara 2 ko? Wannan shine ma la yu'khadhu fi zakka. To menene kuma ba a karba a cikin zakka? Lokacin da mutum ya je aka tura shi ya je ya harkan karɓar zakka, sai ya je ya samu mutane gashi suna an ce da shi ya karbi zakka a wuraren su, me ya kamata ya karba a hannunsu, me kuma ya kamata ya bar musu kayansu? An Ibn Abbas, an karbo hadisi daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya kara musu yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lamma ba'atha Mu'adan ala al-Yaman, yayin da ya aiki Mu'azu zuwa Yaman, Mu'azu dan Jabal, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aike shi zuwa Yaman. Ga yadda hadisin yake, yace: ya Mu'ad, ya kai Mu'ad, innaka ta'ti qaumun ahlul kitab, lalle ka sani kai zaka je wurin mutane ahlul kitabi, falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu Allah ilaha illallah. Ya kasance farkon abin da zaka kiraye su akai shine ka kira su akan su shaida babu abin bautawa da gaskiya a bisa cancanta sai Allah, wa anna Muhammadar Rasulullah, kuma ka shaida, wato su shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, wa iqamis sala, su tsaye da sallah. Yace fa idza fa'alu dhalika, shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, fa idza fa'alu dhalika, idan sun aikata haka, fa'alimhum anna Allah farada alaihim as-salah fi kulli yawmin khamsa marrat. Ka sanar da su Allah maɗaukakin sarki ya farlanta musu yin sallah a kowace rana sau biyar. Fa inhum ata'uka lidhalik, idan ko su sun maka biyayya akan haka, fa'alimhum anna Allah farada alaihim sadaqa, to ka sanar da su Allah ya farlanta musu zakka, tu'khadhu min aghniyaihim, ana karɓa ne a hannun masu dukiyansu, wa turaddu ala fuqaraihim, ana mai da wannan zuwa ga wato matalautansu. Bayan sallah sai ka gaya musu zakka. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dakata a nan, ya ce fa inhum ata'uka lidhalik, idan sun maka biyayya akan haka, sun yadda za su bada zakka, yace wa fa iyyaka wa kara'ima amwalihim, to ina hana ka, ka shedinka, kar ka sa idanunka akan uwar garke na cikin Wato abin da yake mai abin nan haka mai karanci a wurinsu, kar ka yadda. Wattaqi da'watal mazlum, ya ce ka ji tsoron addu'an wadda aka zalunta. Fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijab. Abin sani dai, wadda aka zalunta addu'arsa tsakanin shi da Allah maɗaukakin sarki babu shamaki. In ya ce Allah ya isa, shikenan. Karka ce ya wuce fa, wallahi akwai abin da yake biye. Akwai abin da mutanen mu ke faɗa, zai ce inda Allah bai isa ba za a haife ka ba, ai dama Allah ishishe ne ai. Shikenan, magana ya ƙare. Yana gani kamar ya sha, wallahi baka sha ba, wallahi baka sha ba. In abin bai same ka yanzu ba, gaba zai same ka. In kai ka tsallaka, to ka bar 'ya'yanka. Mutane da yawa sukan jawo wa danginsu da zuri'arsu fitina, su tafi su bar fitina a zuri'a. Sa'annan kuma idan ma ba a kama ka nan ba, kana shiga cikin kabarinka Allah ya san nan zai dawo, za ka tadda shi a wurin yana zaune yana jiranka. Saboda haka ya ce wattaqi da'watal mazlum, ka ji tsoron addu'ar wadda aka zalunta. Fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijab. To in dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana sahabinsa, duk da yake sahabin ba ɗauka zai yi ba, to amma kar ya kuskure ya ɗauka haka ya kamata a yi. Shi yasa Annabi ya ja masa kunne ya ce ka shedinka, kar ka taɓa dukiyansu mai karanci a wurinsu. Kawai mutum idan ya je sai ya ɗauki uwar garke, ba wannan ba, ya ɗauki tsaka-tsaki, ba uwar garke ba, ba kuma ke ƙasa ƙuru ba, gan baya ta riga ta gaji, ana tafiya haka sannu a hankali da ƙyar da ƙyar. Irin ta ne namanta a tafasa a tafasa sai ka ce na raƙumi. To ba irin wannan ba, haka nan kuma ba 'yar ƙarama can ba, a tsaka-tsaki za a ɗauka kamar yadda bayani ya gabata. Wa an Anas, an karɓo hadisi daga Anas dan Malik, anna Aba Bakrin, lalle sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, kataba lahu faridatu sadaqa, ya rubuta masa farilla na zakka, allati amara Allah wa rasulahu sallallahu alaihi wasallam, wadda Allah da manzonsa suka farlanta. Yace la yakhruju fi sadaqa harima, ba a fitarwa a cikin zakka a fidda gambaye ke kasa kuru, wala zatu awarin, ba a fidda wato mai ido ɗaya, ba a fitarwa, wala taisun, haka nan bunsuru ba a fidda shi a matsayin zakka, illa ma sha al-musaddiq, sai abin da wato shi wadda zai ba da zakka ɗin ya ga dama. Abin da yasa aka ce ba a fidda bunsuru, domin bunsuru in akwai awaki 10 to shi ke barbaransu. Ina ba na fahimta, yana da muhimmanci a cikin me, a cikin awaki ɗin. Idan aka ɗauke bunsuru ɗaya, to kuma salsala na hayayyafan awaki ɗin zai ragu, domin babu mai barbaransu. Da haka in aka ɗauki wannan an karya masa garkensa. Amma idan shi ne ya ga dama ya ce a ɗauki wannan, shi kenan ba damuwa, shi ya faɗa. An fahimci bayanin ko? Wannan shi ne dalilin da ya sa ba a ɗaukan bunsuru ɗin, ko a ɗauki rago uban garke haka mai barbara, gashi nan irin wasu na neman iri ne mai kyau a zo a sanya a cikin tumaki, kawai da mutum ya zo sai ce to wannan za a fitar. Babu. Shi asalin mai karɓan zakka ɗin ma zai iya zalunci a wurin karɓan zakka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wattaqi da'watal mazlum, ka ji tsoron addu'an wanda aka zalunta. Shi wanda ake yin abin da shi yau da gobe yau da gobe zai sa ya fahimta. Shekaran nan yayi, shekara mai zuwa yayi, wata shekarar yayi, shekaru 3 a jere yana fitarwa, shekara ta huɗu ko ba a zo ba shi ya san me ya kamata ya fitar. Ina ba na fahimta. To lokacin da aka zo za a masa dodorido ya gane, idan aka masa abin da bai kamata ba zai iya cewa Allah ya isa, to wallahi kuma abin zai bi. Maimakon mutum ya je ya yi aikin lada, ya je ya yi zunubi kuma. Allah ta'ala ya tsare mu. Sai abu na gaba, hukumul khulta. Akwai wanda ya tambaya jiya akan haɗin gambiza. Zan kawo nawa, ka kawo naka, sai mu haɗa Sai mu yi ta kiwatawa. To yaya hukuncinsa? Ina fata wanda ya tambaya jiya yana nan. To in ma baya na a isar masa. Idza ikhtalata ithnani fa akthar min ahli zaka wa lam yatamayyaz malu ahadihima an mali al-akhir fa innahuma yuzakkiyani zakat al-wahid idza wajabat alaihima az-zaka. Idan mutane guda biyu ko sama da biyu sun haɗa dukiyansu, sun haɗa dabbobinsu, bayan sun haɗa dabbobinsu, mun sani dai dama can ni na kawo guda uku, kai ma ka kawo uku, muka haɗa. To yanzu sun yi yawa. Da suka yi yawan nan, ban san ko na iya nawa ne nawa a cikin abin da muke da shi ɗin nan ba. Kai ma baka san nawa ne naka ba. Mu dai a tunaninmu idan muka tashi za mu yi raba daidai ne, tun da farko mun kawo daidai ne. Haka nan kuma lokacin da ake kiwatawa muna wannan abin nan din wahalan ɗaya muke yi. Ya ce to idan ya kai zakka ya shekara, wannan dukiyoyin namu ko dabbobin namu sun kai a fidda musu zakka suka shekara, sai mu fidda zakkan wato mutum guda. An fahimci bayani yan uwa? Sai a ɗauka kamar ni kaɗai ne kawai mai shi, sai in fitar baka, kai ma ya isan maka, mun haɗa ne. To na sani, ɗauka na sani, na san nawa. Misali ina da raƙuma shida, kai ma kana da raƙuma shida, ko kuwa ina da raƙuma biyu misali, kai kuma kana da raƙuma huɗu, ya zama shida ko? To sai muka haɗa, sun shekara suna zaune, za mu fidda musu zakka. Tunda dai ka yadda na yadda mun haɗa, za mu fidda musu zakka. Menene hujja akan haka? An Anas, an karɓo daga Anas dan Malik, anna Ababakrin, lallai sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, kataba lahu faridata sadaqa allati amara Allah wa rasuluhu, amara Allah wa rasulahu, ya rubuta masa wato farillan zakka wadda Allah ya umurci manzonsa a kai. Ya ce wala yujma'u baina mutafarriqin wala yufarraqu baina mujma'in khashyata sadaqa. Waɗanda suka rabu, kai naka abin nan daban, ba ni sunan walde mana, garke, jazakumullahu khairan, ku yi haƙuri, Hausa tana tafiya wani lokaci, shi yasa nake tambayan mutanen Jigawa na kullum. Garken ka daban ne, nawa daban, ba za a ce za mu zo mu haɗa ba. In dai tun fil azal garke na daban ne naka daban, to ba za mu haɗa ba. Ya ce ba a haɗa tsakanin garke da garke waɗanda su dama can suka rabu, kowa na zaman kansa. An fahimci bayanin? Haka nan kuma ba za a raba tsakanin garke ɗaya ba. Garke ne da ni da kai da wane da wane, sai muka haɗa dukiyoyinmu a garke ɗaya. To in zakka ya kama su, ba za mu zo mu ce saboda zakka ya kama su don haka mu muna jin tsoron mu ba da sadaka, to kai ɗauki naka, ni ma ɗauki nawa, mu raba ba. Ba a yin haka. In dai mun sanya garke ɗaya ne, suna tafiya a ƙarƙashin garke ɗaya, kiwo ɗaya, kulawa da su ɗaya, wanda yake ɗaukan ɗawainiyar ɗaya, shikenan mun yadda mun haɗa ne, za mu fidda zakka a tsakaninmu. Wa ma kana min khalitaini fa innahuma yataraja'ani bisawiyya. Wa ma kana min khalitaini, abin da ya kasance daga waɗanda suka haɗa guda biyu, fa innahuma yataraja'ani bisawiyya, za su koma su zo daidai wa daida. Ya kai misali ya kai 200, kai sai ka fidda na 100, ni sai in fidda na 100, shikenan magana ya kare. An fahimci bayanin? Ko kuwa a'a, zakkan ya kai ne a fidda akuya guda. In aka fitar mata akuya guda a cikin wannan dabbobin namu, ko rago guda ko tunkiya guda, to sai mu koma ni da kai kuma sai mu raba daidai wa daida. An fahimci bayanin? Sai mu ɗauki ɗawainiyar sai mu raba daidai wa daida. Ko.
Ko kuwa a'a, za mu yadda tunda mun haɗa ne ana tafiya, wannan shekara idan aka fitar ni sai in ɗauki ɗawainiyan, sai in ɗauki nauyin, shekara mai zuwa kai sai ka ɗauki nauyin. Ina fata an fahimce ni yan uwa. Jamil. Rabian, lokaci ya ko mu ci gaba? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To ba dai damuwa. Wannan shine abin da ya shafi zakka game da harkar dabbobi. A insha Allahu ta'ala sati mai zuwa za mu tashi akan zakatun rakaz. Arrakaz su ne dukiyoyi da aka binne su a ƙasa, waɗanda aka binne su a ƙasa, ko kuwa wato wani tarin dukiya dai da aka ajiye shi kuma yaya lamarinsa ya kasance. Za mu iya ɗauka ina irin abubuwan nan, kun san kamar warehouse yanzu, ɗauki kamar wannan tunda an ce arrakazu dafnul jahiliya, sai mu ɗauka ina irin abin nan na mutane a yanzu. Za ga wani yana da warehouse haka, dama can ya yi kwangila da sauransu, ga wani tsohon ƙarfe a nan, ga wani tsohon ƙarfe, ga wani tsohon ƙarfe, ya tara su. Kun fahimci bayanin? Ya tara su suna zaune, sai kuma sun shekara. Sa'annan kayan kuɗi ne, ko a yau ko gobe aka samu mai sayan su za a sayar. Sa'annan kuma ga sunan sun shekara, ya ya kamata a yi da su? Shin za a cire musu zakka ko kuwa za a bar su haka? Insha Allahu ta'ala sati mai zuwa za mu ɗora akan wannan har mu shiga su wane ne ya kamata a baiwa zakka ɗin, waye da waye, iri na irin ka ne ko ba mu ba. Ina ba na fahimta. Hakanan kuma hukuncin wadda ya nemi zakka alhalin ya fi ƙarfin ya karɓi zakka, menene hukuncinsa? Duk dai sai in mai duka ya kai mu sati mai zuwa za mu ɗora. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka yi kure ciki Allah ta'ala ya gafarta mana. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.